Ɗaya daga cikin abin da yake ba Isra'ila da Amurka ta goma shi shine suna da kafofi na yaɗa propaganda da ƙarya da labarin ƙanzon kurege da sunan asalin abin da yake faruwa kenan. Nasara in ba tasu bace ba nasara bace ba. Duk nasarar da gwamnatin Iran ta samu a gurin su ba nasara bace. Yar kankanuwar nasarar da suka samu ita ce mafi girma. Duk mafi girman nasarar da Iran ta samu ita ce nasara mafi kankanta. To kaga duniya ba za ta tafi haka ba, sai dai idan aka duba kowane ɓangare, kamar yadda na faɗa a makon da ya gabata, kowane ɓangare na jin jiki. Isra'ila na jin jiki, Amurka na jin jiki, ita ma Iran ana yi mata ɓanna. Sai dai abin da za a kalla a nan, Iran take yaƙi take da ƙasashe guda tara. Tana yaƙi da Isra'ila, tana yaƙi da Amurka, tana yaƙi da ƙasashen da suke yankin Gulf guda bakwai, waɗanda ita Iran ɗin ta yi zargin cewa ana amfani da su wajen kai musu hari. Kuma tun gabanin yaƙin nan ya faru, Iran ta yi bayani, ta ce duk ƙasar da ta ba da goyon baya ko ta lamunta aka yi amfani da sansaninta na soji, to Iran ba za ta bata ta sha ba. Kuma idan ka duba abubuwan da suka faru a lokacin da aka fara wannan yaƙi, a rana ta farko bayan an kai wa Iran farmaki, Iran ta mai da martani a ƙasashe da yankin Gulf kimanin guda bakwai. Kuma wani salo ne aka shiga na yaƙin da ya ɗauki wani yanayi, yanayin da masu fashin baki da masu masana diplomasiyar duniya suke kallon shi a cikin biyu abu ɗaya zai faru. Idan Amerika ta dage akan bakanta cewa sai Iran ta lalata shirinta na mallaka makamin kare dangi, to ba za a daina yaƙin da wuri ba. In kuma Trump ya yi amai ya lashe ganin haza ta irin gagarumar asarar da Amurka take yi, tunda shi kuli-kuli ne baka gaba, da ƙarshe kada duniya ta yi mamaki, zai iya tayin kware-kware tayin tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin da suke yaƙi da juna.
Yanzu
Saboda ni imanin da na yi, zai iya yin haka ƙwarai da gaske. Gwagwaro zai iya yin haka, saboda in ka tsaya ka duba za ka ga mutum ne shi wanda baya da alƙibla, mutum ne shi wanda baya da magana da shi. Yasa na ce shi yanzu ai ya koma kamar irin mahaukacin karen nan wanda idan ya shiga wani sako da lungu ya biyo mutane yana cizo, da yaro da babba da ƙaramin, da mace, ba wanda ba ya cizo.
kowa
A haka mahaukacin kare yake. To amma babban abin da yake la'akari da duba a nan shine gagarumar asarar da Amurka da Isra'ila suke ta damu fiye da asarar da Iran take. Saboda idan ka tsaya ka duba, Iran tana amfani da makami mai linzami, kuma makami mai linzamin nan idan aka duba irin gagarumar ɓannar da yake, to dole ne kai da cewa Iran a matsayinta na ƙasa guda ɗaya wadda take yaƙi da kimanin ƙasashe guda tara, ba ƙaramin namijin ƙoƙari. In ta kira ta ma mai nasara ko wani ya kalle ta a matsayin tana da nasara, to ai ba kai ƙarya ba.
A jawabinka na farko ka nuna cewa Iran, wato Isra'ila da Amurka, suna ɓoye bayanan ainihin abin da yake faruwa, musamman game da ɓarnar da aka yi musu.
Kwarai da gaske.
Me yasa suke wannan abu?
Wato ai kaga wani abu ne wanda suke yin shi saboda su nuna duniya cewa yadda duk ake ganin suna da ƙarfi, tawayar da suke samu ba irin tawayar da mutane suke kallo ba. Ai wani wasa ne ake na ɓoye gaskiya. Tunda idan ka duba abubuwa guda uku ne suke aiki a dalilin a yadda dambarwar take faruwa. Abubuwan nan guda uku, ƙasashen yammacin duniya sun yadda akan abin da ake kira farfaganda, yaɗa labari na kanzan kurege da gina abin da babu shi da kuma gina tunanin al'umma na duniya da suke so a kan tubalin toka. Na biyu kuma akwai abin da ake kira misinformation, wani tsari ne na yadda ba sa ba da labarin yadda labarin yake faruwa. Sannan kuma akwai abin da ake kira disinformation, wani tsari ne na kin ma a gaya maka ma abin da yake faruwa, balantana a ƙara gishiri ko ya karya a cikin shi. To wannan wani abu ne wanda yake ya zo daidai lokacin da aka sami wato bayanai da suka tabbata a Tehran na naɗin da aka yi wa ɗan gidan Ayatullahi Ali Khamenei marigayi, wanda aka naɗa Mujtaba Ali Khamenei a matsayin wanda ya maye gurbin mahaifinsa. Kuma idan aka tsaya aka duba shi sabon Ayatullahi ɗin nan, wato a iya cewa mutum ne wanda ya daɗe da mahaifinsa, kuma ya riga ya tsotsi nono daga jikin mahaifinsa na irin salon yadda mahaifinsa ya gudanar da gwamnati a lokacin da yake shugaban addini, shi Ayatullahi Ali Khamenei din. To kuma idan ka duba, akwai lokacin da aka yi magana da shi Ayatullahi Khamenei a wata jarida da ake buga, babbar jarida ta Amurka, Washington Post, wanda yake cewa ni yanzu a tunanina da nutsuwa da na samu yau, ko da bana duniya, na yadda ina da magaji wanda ya gina akan ɗabi'ata, ya san manufofina, ya san halayena, ya san alƙiblata, wanda shi yake bada misali da shi ɗan nasa na biyu.
Shine Ayatullahi Mujtaba Ali Khamenei. Ya ce na yadda zai yi abin da ya fiye da abin da nake. Kuma idan ka duba shekarun Ayatullahi Mujtaba Khamenei, yanzu yana ɗan shekara 56. To kaga idan ka duba a doro irin na ƙuruciya, ka iya cewa yana da wani abu da ake kira youthful exuberance, wato yana da wani shauƙi na jini a jika na yadda zai iya jagoranta dukkan wani ƙalubale fiye da yadda ubansa ya gabatar da wannan tsari. To kaga idan aka tsaya aka duba, za a ga Iran ta samu sabon shugaba wanda ba za a yi tunanin zai yi ƙasa a gwiwa ba, matuƙar yadda mahaifinsa ya tabbatar da cewa yana da abin da zai ba mutanen Iran.
Baya da gado da ya yi na wasu, wato wasu daga cikin halaye ko ɗabi'u na mahaifinsa, yana da wata gogewa ce wacce kake ganin zai iya yin rawar a zo a gani?
E to, gaskiya lokacin da suke tare da mahaifinsa ya yi abin bai cika irin wato zaƙewa a cikin tafiyar yadda gwamnatin mahaifinsa take tafiya ba. Wato ya yi keeping abin da Bature ke cewa low profile. Amma idan aka duba yaƙin da aka yi tsakanin Iran da Iraki a yaƙin Gulf na farko, yana cikin matasan dakarun da aka yi tafiya da su a wannan lokacin. Kuma har ya taka rawar da da yawa suka yi da cewa wannan zai kai matsayin jallin da zai iya shiga cikin manya-manyan mayaka waɗanda suka yi juyin juya halin addinin Musulunci na shekara ta 1979. Masana da masu bibiya sun yi da cewa tun wancan lokaci, ranar duk da aka ce shi wannan matashi ya samu damar ɗarewa kujera irin ta baban shi, to ana da kyakkyawan fatan cewa zai ba duniya mamaki.
To yanzu akwai kyakkyawan zaton cewa zai iya yin abin da watakila zai zarta na mahaifinsa ko ya daidai da na mahaifin nasa?
Abin da mahaifinsa ya faɗa kenan lokacin da yake gana da jarida Amurka. Ya ce ina da yaƙini ɗan nan nawa zai yi abin da na yi ko ma fiye da abin da na yi. To kaga baban shi ma ya baka amsa tambayar nan da kake tambaya ta.
To ya kake kallon adadin kusan girma na irin asarar da a iya cewa musamman ƙasar Amurka ta yi akan wannan yaƙi da ake?
To gaskiyar magana, a cikin kwanaki ɗin nan 9 akwai masana harkoki wanda suke da alaƙa da auna asarar yaƙi wanda aka ce an daɗe Amurka a cikin 'yan kwanaki kaɗan irin waɗannan ba a samu lokacin da ta yi asara kamar wannan asarar da ta yi ba. To kaga idan ka riga ka duba, Amurka za ta kalli girman asarar da take. Idan yaƙin ya ɗule ya kai wani dogon lokaci, asarar da za ta yi wadda ba za ka iya kiyasta yawan asarar da suka yi ba ne ba. Kuma na sani ba za su iya jurewa da ci gaba da irin wannan asarar, saboda ta zo daidai lokacin da a cikin gida tattalin arzikin Amurka yana fuskantar tasgaro, a daidai lokacin da Amurka take ƙoƙarin ganin cewa ta yi fixing ɗin economy ɗinta, ta tsaye da tattalin arzikin ƙasarta akan turba, kuma daidai lokacin da ƙasashe manya na duniya masu ƙarfi kamar ta suke ƙoƙarin gudun ya da kanan wani. Wanda a maganar da ake, in ka duba irin dambarwa da satu kasa katsi da ke faruwa tsakanin ƙasar Sin da Amurka, a daidai lokacin da biyun suke rige-rigen karɓar ikon duniya na mafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, musamman ita ƙasar Sin ɗin daga hannun Amurka. To kaga an mai da hannun agogo ba. Wannan ita ce hikimar da wannan yaƙin ya karkata akan lalata dukiyoyin Amurka da ke Gabas Tsakiya, kamar yadda mahukuntan Iran suka karkata a yin haka. Wayansu a nan da dabararsu da kuma buƙatarsu shine daga lokacin da suka gurgunta Amurka ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, musamman a yankin Gabas ta Tsakiya, to za a waye gari Amurka da shugabanninta za su rasa wannan kambu da suke tinkaho da shi a duniya na mafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. Daga lokacin kuma da aka ce ka rasa kambunka da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya, ƙasa ba ta iya ci gaba da natijar ganin cewa ita ce take mulkin duniya. Daga nan sai ta bi sahun na baya, ta taho a baya, a mai doki ya koma kuturi, abin da zai iya kasancewa kenan.
A hiranmu ta baya wani ya yi tambaya a comment section cewa wai me yasa aka fi mai da hankali wajen lalata kadarori maimakon kashe mutanen ƙasa?
A to an aka kashe dukiyar ƙasa, an kashe kowa. Ai lalata kadara a to ai duk mutumin da aka ce kala, ai kamar ɗan kasuwa ne. Daga lokacin da aka ce kadararsa ta watse, kadararsa ta lalace, ai ba Babu shi kenan.
Babu shi kenan.
Ai duk inda aka ce an lalata kadarar ƙasa, to al'ummar ƙasa sun shiga tasko. Wannan shine hikimar da ita Iran take gani, lalata kadara da dukiyar Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya shine zai rage wa Amurka tasiri. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da ita Amurka da Isra'ila suke ganin wannan yaƙin ya zama wajibi, ka san akwai wani abu da ya bijiro na maganar wai ƙara ƙarfin Isra'ila a Gabas ta Tsakiya, abin da ake kira Greater Israel. To kaga daga lokacin da aka kashe ƙasa, ko su kansu ƙasashen Laraba su shiga taitayin su cewa ba tsira suke daga hannun Amurka ba. Yau idan Amurka ta yi succeeding daga bayan Iran, to za ta iya koma wajen waɗannan ɗin, ita ma ta sake amfani da dabaru daban-daban.
za ta iya komawa
Wanda kuma za ta dankwafar da su, dankwafar wadda ba za su iya motsi ba daidai lokacin da Isra'ila ta zama mai ƙarfin da za a iya amfani da ita a tauye su. To kaga wannan ita ce hikimar da Iran take kallo, tana ganin cewa ba za ta yi, za ta yi ƙoƙari ta ga cewa duk wani mataki da za ta ɗauka ta lalata kadarorin Amurka, ƙarshe ga inda ta dosa.